Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. A yau ma gani na sake zo muku da wani ingantaccen littafi mai suna Wani Ƙarni, wanda Amina Abubakar Yandoma ta rubuta. Littafin Wani Ƙarni littafi ne da ya ƙunshi abubuwa da dama. Littafi ne wanda zai faɗakar da mu kuma ya nishaɗantar da mu, sana kuma akwai soyayya a cikinsa, sana kuma akwai abin al'ajabi da kuma abubuwan ban tsoro. To idan masu sauraro suna biye da ni, ina kuma sake tunasar da wanda bai danna subscribe ba, da ya danna subscribe sannan kuma ya taɓa ƙararrawa domin samun ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana share. Wani Ƙarni kashi na ɗaya. Babbaɗan ɗakin taro ne mai ɗauke da matuƙar girma da kuma faɗi. Wasu kalar kayayyakin aiki ne da za su baka matuƙar mamaki domin kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar kayan ba na wannan zamanin da muke ciki ba ne. Wasu irin bindigogi ne da aka yi yayin su kuma aka wuce tun zamanin da ya gabata. Ga kuma wasu manyan sifiku da aka girka cikin ɗakin taron. Gefe guda kuma wasu ƙarafa ne da aka tsatsaida, wasu kuma manyan gadaje ne a saman su. Gefe ɗaya kuma dandazon taron sojoji ne da kayan yaƙin a jikinsu. Kallo ɗaya za ka yi masu ka kuma fahimci babu tausayi ko ɗigon imani a tattare da su, domin fuskar na a murtuke take, babu walwala bare kuma annuri. Mata biyu ne na hango da kuma maza guda uku a tsakiyar zaune, hankalinsu na ga wani soja da ya kasance a tsaye yana musu jawabi. Kallo ɗaya za ka yi masu ka tabbatar jawabin da yake masu mai matuƙar amfani ne, domin yadda kacokam suka mai da hankalinsu gare shi ko ƙwaƙƙwaran motsi ma ba sa yi. Kimanin wata ɗaya kenan muna ba ku horo tun bayan zuwan ku ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, mun kun zo ne domin neman aiki kuma kun samu, don haka yanzu za ku ji makasudin abin da ya tara mu a nan gurin. Birnin Damɓul babban birni ne da ya shahara wajen kuma ƙere-ƙere da kuma fasaha, ko kuma ƙaramin yaro ka tsayar a garin nan zai iya ƙare maka abin da zai iya ƙera maka abin da baka yi tsammani ba. Ganin wannan al'amari ya sa sauran ƙasashen makwabtanmu suka riƙa tururuwa zuwa wannan birnin namu. Ta haka ne garin ya cika, ƙasar tamu ta yi yawa da mutane mabambanta. Cikowar da muka yi ce ta haddasa rikici, rikici da kuma haka mun yi hayar wani ƙwararre kuma masanin likitanci domin ya fito mana da wani tsari da za mu rage yawan haihuwa da ake yi a wannan birnin. Ya kasance babu macen kuma da za ta sake haihuwa. Ƙwararren likita ya shiga aiki ƙirƙirar wata ƙwaya za ta lalata ƙwayoyin halittar bil'adam. Bayan gama wannan ƙirƙirar, mun yi taron gangami domin wayar ma mutane da kai. Don haka mutane sun yi mana bore kuma sun bijire mana wannan ƙwaya, sun ƙi amfani da ita. Nan fa a hankali shugaban wannan gari ya tashi, don haka suka shiga shawarwarin yadda za a yi. Ganin mutane sun sha wannan ƙwayar, wanda ya ƙirƙiri wannan ƙwayar shi ya ba da shawara a sanya ta cikin magudanar ruwan garin. An yi amanna da kuma wannan shawara tashi, an yi amanna da wannan shawarar tashi, a inda aka zuba ƙwayar cikin magudanar ruwan garin gabaki ɗaya. Wannan shine mafarin duk wata musiba da kuma bala'i da muka jawo ma kanmu. Da zarar mutum ya sha wannan ƙwaya, nan take ya je faɗuwa ya rinka shure-shure. Da zarar an kai shi asibiti ciwon zai lafa, da zarar ya farka ciwon kuma zai dawo. A lokacin babu abin da kwakwalwar shi ke raya mashi face ya sha jini. Don haka a lokacin duk wanda ya kama zai lafta mashi cizo ne, to shi ma sai ya zama horo. Likitan da ya kirkiri wannan cuta shine ya yi bincike ya kuma gano matsalar da aka samu. Wannan ƙwaya ta rikide ta koma wadda ke zama mutum buƙatar shan jini. A taƙaice dai yanzu rabin mutane a garin nan sun zama horuna. Wata irin zabura Muniba ta yi tare da kuma saurin riko hannun Munib da ke kusa da ita. Sa'i ɗaya kuma gabanta ya riƙa wata irin faɗuwa da sauri da sauri da sauri, zufa ce ta shiga wanke mata jiki. Idan ta ne ya sauka cikin na Munib, alama ya mata da kai na ta kwantar da hankalinta don ya san halinta, saboda tsoro ko horo fim ba ta kallo. Aswad da kuma Asad kuwa ba su so jena ɗin sojojin ya tsaida labarin ba, domin su irin mutanen nan ne masu masifar ƙauna abubuwan da suka danganci ban mamaki, shi ya sanya ma suka biyo ayarin abokan tafiyar tasu. Anur kuwa tunda aka fara magana yake ji tamkar ya makure shugaban sojojin.
In banda suna marasa addinin bautar gunki suka sa a gaba, ta yaya za su halaka al'ummarsu? Tabbas musulunci yayi zai yi wannan aikin ne a matsayin jihadi, ko da za su samu wasu daga cikin su musulunta. Maganar shugaban sojoji ce ta katse mashi tunanin da yake yi. Muna da kayan aiki, muna da sojoji, don haka za mu haɗa ku da su, ku shiga cikin gari domin kwaso mutanenmu da cutar bata shafa ba. Su ke cikin gidajensu a kulle. Mun ba ku damar harbi in kun gamu da abin da kuke ganin zai cutar da rayuwarku. Za ku iya ɗauko wanda cutar bata yi nisa a jikinsa ba domin mu yi mashi magani. Ku gaggauta shiryawa domin lokacin fitar ku gaba ya gabato. Ya ƙarasa magana tare da yin gaba, wasu sojoji suka take mashi baya. Dogon tsoki Annur ɗin yayi, wanda kuma har sai da wani soja ya jiyo kallon shi ya tare da kuma ayyana a ran shi. Za mu ci moriyar ganga ne mu yada koren banza. Mun kawo ku garin nan ne domin ku yi mana aiki. Da zaran kun gama za mu aika ku inda ba a dawowa, domin mu tsakaninmu da musulmai sai kisa da kuma yaƙi. Cewar John, wanda kuma shine jagoran wannan tafiya da su Annur ɗin za su yi. Kafaɗar Muniba Annur ɗin ya goga cikin ƙoƙarin juyowa da yake. Tsalle ɗaya ta yi tare da shigewa ƙarƙashin katafaren bencin da ya kewaye kujerun da suke zaune. Me za su yi ba dariya ba? Aswad, Asad, kai hatta dai Annur da dariya ke yi masa wahalar yi sai da ya dara. Sannu kura uwar 'yan tsoro, a zaton ta fa horo ɗin nan ne ya afko gurin nan. Cewar Aswad ɗin tana kuma ƙyalƙyata dariya, tana kuma ƙyalƙyata dariya. Anya Muniba, za mu yi tafiyan nan da ke daga dan dungurinki za ki shige ƙarƙashin benci? Asad ya faɗa tare da barkewa da dariya. Me za su yi ba dariya ba? Kada fa ku ishe ta da dariya, kun san dai tsoro halaka ne. Ku rabu da ita. Muniba, fito, kada zafi ya illata ki. Muniba ya faɗa tare da dukawa wurin bencin. A lafiya dai Alhaji, lafiya dai Alhaji Munif, baban soyayya, ai duk tafiyar ku ɗaya, kai ma matsorace ne. Wani ihun suka sake barkewa da shi jin wannan magana ta Asad. Tsuru-tsuru ta yi ga uwar zufa da ta jike da ita, hararar ta shiga yi tana kuma gimtsa fuskarta. Rigar kariyar da aka ba su irin ta sojoji ce Aswad ta ɗauka tare da kuma nufar Muniba. Hajiya ta ƙarƙashin benci, zo in taimaka maki, ki sa rigar nan don na ga da ke tafi dacewa. Ta ƙarasa magana tana gintse dariyar da ke son kubce mata. Fiskar rigar Munif yayi, ba ma so ki yi ta kanki, ke ma je ki sa domin za ta baki kariyar. Haba baban soyayya. Kai dai ku sanya domin a tafiyar nan ne za a tantance jarumai. Dariya suka yi shi da Aswad. Annur kuwa ganin yadda suka manta da hadarin da ke gabansu suke dariya ya sa shi sakin murmushin. Tabbas su ɗin barkwancin ɗabi'a su ce, ko a school haka suke, su biyar haka suke, suka tashi a haka kuma suke rayuwar cikin farin ciki. Kowa da budurwar shi, Annur ne kadai bai yi budurwa ba, tun suna damun shi ma kuma har kawo yau. Tsawar da Sajan John ya kwatsa masu ne ta sa su kallon su cike da mamaki. Nan ba fagen wasa bane ba, ku shiga taitayin ku, maza ku shirya mu fice daga nan. Idan kuma muka kiya sai a yi kaka, mu ba bayan ku bane ba da za ku riƙa kwatsa mana tsawa, don haka wannan ya zama na ƙarshe. Wannan magana da Annur ta matuƙar ɓata ma Jun rai, don haka a fusace yayo kan Annur ɗin. Ganin haka sojojin suka yi saurin tarbe shugaban nasu. Rirriƙe Annur ɗin su Asad ɗin suka yi don ganin zai yi abin da bai taɓa yi ba. Annur mutum ne mai haƙuri, kafin ka ga abin da ya ɓata masa rai har ya biye za a kuma dambace da wuya da wuya, shi ya sanya suka yi saurin riƙe Annur ɗin. Sojoji kuwa hankalinsu matuƙar tashi yayi don sun san ogansu Jun ba ƙaramin azzalumi ba ne ba. In dai fagen mugunta ne har kisa ma yi yake, musamman ma idan ya tsani mutum, domin su sun san bai daɗe da kashe wani matashin saurayi sakamakon rashin kunya da ya mashi ba. Sai kuma yanzu ga Annur wanda sun riga da sun san sai Jun ya ga bayan shi, sannan duk inda musulmi yake Jun ya tsane shi. Jun kuwa cikin zuciyar shi ya riƙa ayyana kalar kisan da zai yi ma Annur cikin wannan tafiyar da za su yi. Annur, kada ka biye mashi, kaga a ƙasar su muke, kada su cutar da kai, dan na lura shugaban sojojin ce bai da mutunci ko alama. Munif ya faɗa cikin sigarar rashi. Tabbas ni ma haka na gani, da ganin shi kalan mutanen nan ne da suka tsani musulunci da kuma musulmi. Ka rabu da shi kawai. Asad ya ƙarasa magana tare da kuma miƙo wa Annur hular kariya. Ya kasance kowa ya gama shiryawa ne, duk sun fito.
Motoci da suka amsa sunan su kallo ɗaya za ka yi masu ka fahimci kalar tsaron da za su ba da, hatta tayoyinsu jibga-jibga irin motocin da. Cike da mamaki su Muniba da ke kallon wannan al'amarin. Motoci ne guda biyar a jere, a cikinta kuma tsakiya aka ce a cikin ta tsakiyar sai aka ce su shiga. Sojoji biyu suka shige gidan gaba. Sojoji ne tsaitsaye da kuma mugayen makamai suna gadin kifar fita nan suka kuma tsaya sai da aka gama yan bincike-bincike aka buɗe masu ƙofar suka fice, da aka kuma mai da ƙofa aka rufe. Motoci biyu ne gabanta su Annur, sai kuma biyu bayan ta su bayan tasu ɗin su ne a tsakiya. Tunda suka fito suka je suke sheƙa uban gudu da ba tare da tsayawa ba. Nan fa su Aswad da kuma Asad suka saki baki suna kallon abubuwan mamaki, domin su dama wannan ɓangaren su ne. Wasu irin gidaje ne masu ban mamaki sak irin na karnin da ya gabata. Gari ya yi tsit, baka jin motocin komai sai karar iskan da ke kaɗawa. Kallo ɗaya za ka yi ma garin, ganin yadda aka yi fatali da kayayyakin za ka gane lallai garin babu lafiya. Ni fa jikina ya yi sanyi, anya kuwa wannan garin cikin duniyar mu yake? Ku duba ku ga komai na garin nan irin na zamanin da ya wuce shuɗe ne. Munif ya ƙarasa magana tare da fuskantar abokan tafiyar tasa. Ni fa garin nan yayi mani kaɗan. Abubuwan mamaki da muke gani, kun san ni ko a school fa ina matuƙar ƙauna abubuwan ban mamaki. Aswad ta faɗa cike kuma da shauƙin garin. Ƙara ƙara faɗa musu ai munan wannan garin tsakaninmu da shi sai san barka, domin abubuwan cikin shi akwai ƙayatarwa. Munib, ya kake gani? Ya kake gani ne in wani horo ya biyo mu, kalar dai yanda kake gani yana faruwa a cikin horror film? Cewar Asad ɗin yana mai riƙe dariyar da ke neman kubce masa. Ya biyo ka dai zaka ci, ni kam dai Allah ya tsare ni da wani horo, cewar Munif a kule. Su duka dariya suka sanya suna kuma nuna su Munif ɗin. Wawan birkin da aka taka ne yayi sanadiyar fadowar su Annur daga saman kujerun motar da suke zaune. Wata razananniyar ƙara suka ji tamkar fashewar wani abu. Kafin su yunkurin miƙiya sun sake jin wata ƙarar mai haɗi da kuma ihun mutane da ta fita ɗazu firgitarwa da tayar da hankali. Wayyo mu, me ke faruwa da mu haka ne? Ko dai mun ƙaraso ne? Cewar Muniba ido ya raina fata. Ƙara harbin bindigogi da suka ji ne ya sanya su toshe kunnuwa. Babu shiri sojoji biyu da ke gaban motar sun san zancen, da haka makamansu suka fito suna jiran ko ta kwana. Ihun gami da kururuwan mutane da suka riƙa jiyowa ce ta sanya su ƙoƙarin buɗe motar ba tare da shawara ba. Hannu Anur ya kai da nufin buɗe motar sai wuf Munif ya riƙe hannunsa. Me kake ƙoƙarin aikatawa? Ka san dai daga jin ƙarar harbin nan babu lafiya. Kada ka fita domin alƙawari ne muka ba za mu bari ɗayan mu ya cutu ba. Cewar Munif yana kuma riƙe hannun Annur. Ihun Muniba ne ya saka su kallanta inda take da sauri. Glass ɗin motar take kallo, ta dafa kai sai ihu take kurmawa. Matsowa suka yi domin gane ma idanunsu me ke faruwa. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Horo ne birjik suna ƙoƙarin kashe sojojin da ke faɗa da su. Harbi suke suna kuma zubda su, amma kuma hakan bai hana su miƙewa ba tare da kuma kawo masu farmaki. Wani soja suka samu damar karyawa tare da kuma yayyaɓe shi suna son hallaka shi. Da ƙyar 'yan uwan shi suka samu nasarar ceton rayuwar shi, amma duk da haka ciwowuka ne jikin shi ta ko'ina. Abin da zai baka mamaki shine su dai waɗannan horunan sun sha bamban da kuma waɗanda suka sani, domin ƙarfi gare su kamar shari'a. In suka kama sai sun raunata suke kuma saki. Sun ɗauki dogon lokaci kafin su ƙarar da waɗannan horunan. Ɗan uwansu suka ɗauka tare da kuma sanya shi a ambulance. Taimakon gaugawa suka hau bashi. Su Annur aka maida cikin ambulance ɗin domin kula da wanda ya ji ciwon. Jikinsu ya sanyi ganin wannan sojan a kwance, jikin shi fata-fata da jini ga kuma raunuka ta ko'ina. Ji nake kamar in koma gida wallahi, na yi matuƙar tsorata da wannan al'amarin. Jikina ya yi sanyi, cewar Muniba ɗin kamar za ta kuka. Ha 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 ha, suka saka dariya lokaci guda ga baki ɗayansu. Me yasa kike gudun shahada? Ba kya son ki tashi cikin shahidai ne? Aswad yake gefenta ya faɗa hakan. Kun san mi? Cewa Annur yana mai fuskantar su. Waɗannan halittun suna da haɗari sosai, don haka sai mun kula da inda muke sa kafafunmu. Ku dubi yanda suka yi ma wannan sojan na farko Rayuwar shi na cikin kuma haɗari domin yana matuƙar jin jiki. Shawara ta ita ce duk rintsi kada mu rabu da junanmu, mu kasance a guri ɗaya. Anur ya ƙarasa magana cikin jimanin wannan al'amarin. Ni fa ban yarda da haɗe mu da aka yi da wannan mara lafiyar ba. Sun ji mashi raunuka, akwai yiwuwar ma shi ma cutar ta shiga jikin shi. A gani na a canza mana mota mana. Muniba ta ƙarasa magana ta da sake matsawa nesa da mutumin. Ki daina tsoro, ki daina firgita, ita ina tare da ke, ba za ni bar kuma wani abu ya cutar da ke ba. Kin ji tawa, cewar Munib ɗin cikin sigar rarrashi. Ni fa Alhaji na fara hango ka, wani horo ya biyo ka har ya kusa ma kure maka gudu, cewar Asad. Dariya suka saka su dukansu kuma ko ka san wannan babu abin da zai iya sai dai ya cika mana kunuwa da ihu. Aswad ta karasa magana tare da sakin dariya. Kaji mai bakar fata, bakin ke saruwan can bishiyar, cewar Muniba. Duk wani bacin rai ko kuma damuwa hakan bai sanya su daina barkwancin wannan halin da suke ciki ba, saboda ya kasance ɗabi'ar su ce. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.